Yanwa a yau ganin mun bayanai akan halifofi bayan sahabbai, cewa yau muna magana ta Ali radiyallahu anhu. Yanwa Sayyidina Ali, duk da akwai abin da ya shahara a sauran halifofi akan cewa karamallahu wajahu, mana malamai masu tahqiqin sunna suna magana ɗoko karamallahu wajahu wani abu ne ya shigo daga ɓangaren Shi'a, ganin bambanta aikin da sauran. Shi ma Ali radiyallahu anhu ne, wani karamallahu wajahu ta zo ne an soko ta ne, bai daga cikin asalin magabata. Kenan Ali radiyallahu anhu shi ma yake irin sauran sahabbai, Allah ya yarda da shi ko Allah ya yarda da shi. Sayyidina Ali radiyallahu anhu abu ne sananne, iya ɗaya daga cikin wanda aka ma bushara da aljanna. Bayan haka siriki ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma an san ɗan uwa ne kenan, bin ammu kishi ne kenan, kuzan kishi ne. Kuma Sayyidina Ali iya daga ɗaya daga cikin halifofi, shine khalifa na huɗu na musulmi. Wanda yan uwa, wannan zaman halifa Ali na huɗu shi ke ka dukkan hayaniya da kuke ji daga ɓangaren Shi'a, su ba su yarda ba da cewa Ali na huɗu, suna gama shi ne na farko. Kan wannan maganganu na wani zaɓen da ba da kai aka yi kuma ba za a yi da kai ba, ya riga ya gabata na magabatan sun yi ka daraja da komi. Su suka yi wannan zaɓen, suka zaɓa Abubakar, aka zaɓi Umar, Usman, takon Ali. Wani magana shiga maganan ma wata kabba ce da karambani baka cikin shi. Kuma ma me yanzu me za ka rigima a yanzu? Zaɓen da ya zo ya huce, an kare, sun koma ga Allah. Kurun hayan ne banza ce. In dai mun dai waye ne a cikin su ne, kowane khalifa ne kuma dan aljanna ne, muna da imanin haka. Haka babu kai shiga wata hayaniya ko dai akan wannan magabata, dukkan su abin shaida ne, dukkan su yan aljanna ne, ba shakka kan haka. Yan wa a yau magana Sayyidina Ali radiyallahu anhu, cewa zan takaita bayani kan an sa sananne ne, shahararre ne kan matsayin shi a cikin addini da ababen da gudunmuwar da ya kawo addini. Amma zan yi bayani yau akan warare uku da suka shahara akan rayuwar shi. Yan uwa, ta farko, tun farkon tashi a yaƙin Badar, irin abin da ya kan a ruwaya tabbatatta, an zo yaƙin Badar, farkon mubaraza, farkon yaƙi da za a fara, ana mubaraza hoto na hoto, a zaɓi wasu gwaraze manya masu jin kansu su fara bugawa kayan a fara bugawa. Daga cikin mushrikai akwai Utuba, akwai Shaiba, akwai Walid bin Utuba. Sun huto suna alfahari, wa zai huto, wa zai huto, ina wanda ya isa. Wannan abin da suka yi, daga ciki an samu wasu cikin Ansar sun huto neman tunkara, suka ci a ba mu mana he na ƙwarai, a ba mu mana yan kusa ƙwarai shawa danginmu. A taƙaice dai a nan Sayyidina Ali, kai manzon ya ce ma Ali, ya ce ma Hamza, Hamza tashi, Ali tashi, da ko Ubaida kamar tashi, da Ubaida bin Haris, ku tashi ku tunkare su. Nan wayannan su ne lomon horko wanda aka fara gama wasu Utuba da ɗan shi da ɗan uwan shi. Shaiba ɗan uwan Utuba ne, kuma Walid kin ɗan Utuba ne. Dukan shi Walid da Utuba da Shaiba ɗayan Rabi'a ne. Wayannan dai nan da nan da su aka yi lomon hari, ba a ta ba wani jimawa nan da Sayyidina Ali ya gama da nashi, Hamza ya gama da nashi, shi Ubaida ne suka buga, kowa ya bugi kowa ya faɗi gaba da suka zo suka ida shi wancan Walid, suka ida shi dai. Suka tashin warko Sayyidina Ali su suka fara kenan lallasa mutane a Badar. Wannan shi tashin warko a Badar, abin sananne irin dai abin da ya wakana na mazakunta ko na gwarzantaka a yaƙin Badar. Haka ya wakana a Khandak. A Khandak akwai Amar bin Abdulwud, ya zo ya sa kayan ƙarye silke ko ina, irin sa kayan ƙarye dai, kayan sarƙa ake sa wannan sarƙa irin kayan silke na yaƙi. Ya zo iya mubaraza, waye zai huto, wa ina mai bugawa, ina wanda ya isa. Sai Sayyidina Ali ya tashi, sai manzon ya ce Ali, wannan kasan kowa ga Amar ne, Amar ne hutowa. Amar kina Amar mutum ne sananne, mai abun an san a cikin ta an san shi. Kai mutum kamar annabi ya kamar Sayyidina Ali ya karanta. Amar bin Abdul ya tashi sake yin barazana, waye zai huto, waye isa ya huto, ina aljanna ta da kuke cewa wanda ya mutu zai shiga, ina ta, ku zo man ku shiga, ina mai neman mutuwa. Amar iya haka Ali dai kashi na kuma manzo Allah ya ce Ali ya ce Rasulullahi, na san Amurkin ne, amma ka bar ni shi tashi. Ai Ali iya tashi, Amr na hutawa, bugun horko da ya bugo takobi, suna ne kare ya ta shiga cikin takobin Ali, ya daga ta saman kurin, ya gashi kurin a ƙasa bazai, ya da zir. A nan ya gama da shi Sayyidina Ali. Abu ne sananne cikin tarihi na yanda zirkin da ya a cikin yaƙi ya ga abin da abin. Bayan haka Sayyidina Ali radiyallahu anhu, abin da ya wakana a yaƙin Khaibar. Khaibar an zo, Khaibar shine manya-manyan kuri ne mai ƙarhi ne Yahudawa a wancan zamani, hasini ne ƙwarai wanda yake da wahalar shiga, an san sun ƙware wajen yaƙi sauransu. To an zo shiga da ke garu a nan, katanga katanga ce, wuri wuri ne, karkara ce ga guda da su duka shiga. Abu ya zahi. Wannan manzana ce insha Allah in Allah kai mu gobe zan ba da tuta ta jagorancin wannan yaƙi ga wani mutum da yake son Allah da manzan shi, kuma Allah da manzan shi su ma suna son shi. Gobe a wannan zamin Sayyidina Ali iya gida kurin daga can sai akwai ya tashi amma me ya ka tsaya gida? Sayyidina Ali iya ciwon ido ne, duk da kai ga bai iya tsayawa a gida ana wannan yaƙin, dole Ali ya taso ya kama hanya. Allah ya sa ya zo Khaibar, garin Allah na wayewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga shine anan sai na shi Umar ke cewa, sai na Umar ke cewa da kika labarin, yace bin taba sha'awar jagoranci ba, bin taba san jagoranci ba kamar wannan rana. Yace manzo Allah ya ce gobe za a ba wani wanda yake son Allah da manzon shi, Allah da manzon shi ma suna son shi. Ke wani abun nema ne. Umar ya ce da garin Allah waye annabi ya huto, na huto nake daddage annabi, nake daddage da annabi ya gani, nake daddage dan a gani a kiraye ni a bani. Ya ce kawai sai annabi ya ce aina Ali, ina Ali yake? Garin kenan Umar ya san ba shi bane. Aka ce aina Ali, Ali ya Ali kuma ba lahiya ciwo ido. Akwai Salamatu bin Akwa, Salamatu bin Akwa yake cewa ni na janyo Ali bai gani iya dindimi, na kai na tsaida a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai tsaye manzon Allah ya mai addu'a ya toho a idan, kai tsaye warke garau garau ya warke, kai tsaye ya warke ba wani dogon jiya. Kuma kai tsaye ya bashi tuta ta jagorancin shiga tunkarar buɗe Khaibar. Lokacin annabi ya ce ungo wannan tuta Ali ka riƙe ka tahi, sai Allah ya maka buɗe, sai Allah ya bada buɗe a hannunka. Ana Ali ya ce ya Rasulullah, dan ce ka kama hanya kurin. To dan ce kama hanya kurin, sai kama hanya, he ban yayi ya yan taki he tsaya biyo ba. Ya ce ya Rasulullah, akan me zan yaƙe su? Kenan yaƙin har wani lokaci ne, lokacin da yaƙin? Ya ce ka yaƙe su har sai sun shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, Muhammadu manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ya ce idan suka shaida da babu abun bauta da gaskiya sai Allah, kai Muhammadu manzan Allah ne, to daga nan wasu sun kare jininsu da dukiyarsu a gare ka. Dan wannan yana karantar da mu cewa Islam bai zo ba, bai kirkire ba shi a jihadi ba don kurin a zub da jinin mutane da a kwashe dukiyarsu. Manuwa a sa mutane kan hanyar Allah ne, su koma ga Allah mahalicinsu. Shi ne manuwar jihadi. Ka idan duk dukiyar Khaibar da matsayinsu, inda za su mai wuya su yi kalmar shahada, shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, manzo Allah da bai taba komai nasu ba, da bai yaƙe su ba. Kamar shi ya ce musulunci ba addini bane kun na azub da jini, a kare jinin ne ake, kare addinin na Allah ake, amma mabanna shi ake magani. Mai neman ka banna a saman ƙasa, mai kawo neman lalaci a saman ƙasa, ya bata addinin Allah, shine ake magani da jihadi fi sabilillah. Yan uwa nan so da yawa idan mutum iya shuraren labaru na Turawa, he ƙwallo ka ta koma kamar tasu, sai ga an ce to jihadi, a kashe mutum, a yawa mutum an shi dukiyar shi. Kakka tuna magana wannan ba wani bane shugaban ƙasa ku ko wani ya ce ayi. Allah ne mahalicin kowa da komi, shine shar'anta wannan bawan shi da kai mai imani, ka imani dai kowa bawa yake na Allah. Kuma wannan duniya ta Allah ce, shi ya kayan shi, shi ya yi ku, da wani kuke rayuwa nashi ne, shi ne ya ce a yi haka. Me matsalar? Za ka ga wani lissan banza, wai ka ba ni haƙƙi, baka yanci, kai wa to yanci, kai kanka, kai kanka za ka ce wai yanci, wai kai kanka ko babanka ko uwarka ta yi ka. Za ka ce wai yanci na ne, yanci mai gare ka, baka da yanci, ba kai kanka ba, kuma baka iya dogara da wani. Ci da sha komai na Allah ne, ba abin da kake rayuwa da ba na Allah ba.
Komi na Allah ne, cin cikinka da ruwan da abincin da komi da jinin komi, kai kanka Allah yi ka, inda kake taka ƙasa ta Allah ce, sama komi na Allah ne. Me zata wai yancinka? In ana magana yanci tsakaninka da bawa, tsakaninka da Allah ba maka da wani yanci illa biyayya ga Allah mahalicin kowa da komi. Wannan shine waƙa saka ka wani yanci, ba wani yanci, shirme ne, rashin hankalin bature ne. Don haka kenan musulunci ya shar'anta jihadi don maganin ɓanna ne. A lace kenan idan sun mai wuya kalmar shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, sun kare jininsu da dukiyarsu, he da wani haƙƙi na musulunci, misali sun yi kisa ko maganar ridda, abu da bai dace ba suka yi. Bayan haka na yan uwa, wannan Ali ya ɗauki wannan magana, yanzu ya kama hanya ya tunkari Yahudawa a Sayyidina Ali akan buɗe Khaibar. Ala kulli hal, ana zuwa sai ga wani shahararre a duniyar Larabawa da Yahudawa, Marhab, musu sassata Murhib, Marhab ke. He ga Marhab ya huto. Ka san ko a musulunci ana kirari a wurin yaƙi don ka ba abokin gaba tsoro, ka yi kirari, ni ne wa dan wani jikan wane, ni ne mai kaza, ni ne mai kaza, ana yi. Sai ga Marhab ya huto iya kirari cewa kada alimat Khaybaru anni Marhabu, ko Haibar sun san waye waye Marhabu, ni ne Marhabu. Shaki silahi batal mujarrabu, ni ne mai shiga ta yaƙi, kuma wani bujimi ne wanda an jarraba an gani, ba labari ba ne ba, bujimi ne sananne wanda kuma an jarraba an san shi. Yace idan huruba aqbalat talhabu, idan yaƙi ya tunkaro, wutan yaƙi na tashi da muribu iya wannan barazana can sai da na tashi. Shi kuma sai ke cewa ana alladhi sammatani ummi Haidara, ni ne wanda uwata ta mun suna Haidar. Na sai mai suna Haidar lakabi ne da an ce sai Abu Talib bai gari aka aihe shi, kayan yanzu wata sami Haidar da baban yanzu sami Ali. Ya ce ni ne domin mai kai kawo kalmar Haidar, Haidar zaki ne, sunan zaki ne, dan zaki. Sai kame ya kame sunan Haidar, ni ne babata ta samun Haidar. Ya ce kalaita gabatin karihil manzara, kaman zakin kurmi, zakin wani kwasa da bai yunwa, kaman zakin kurmi wanda ba shi da kyan gani. Ufin bi sa'i sandara, ni nake gana ka ce ina ba shi ma ka ce sa'i ɗaya da sa'i biyu, ma'ana ni ne idan aka mun kaɗan zan dimka, ma'ana zai musu kisa kisa mai yawan gaske, ku yi ɗaya muku biyu misali. A nan sai ma ka sai kenan ya shi ma ya yi mana kirarin shi, wanda daga nan aka ce Murhibu shi ma daga nan dai ya san akwai abin da za a yi. Yan wadi a taƙaice ana bugawa ana gamawa, sai ga Murhibu a yadda sai da ya gama da shi, ba ta lokaci. Yan wa cewa Sayyidina Ali wannan kaɗan ne daga cikin manaƙib ke shi darajojin Sayyidina Ali, lokacin nan ba da yawa ba ne ba. Yan wa a taƙaice Sayyidina Ali khalifa na huɗu. Allah yanda aka ma sauran Umar, Usman, shi ma Ali kashe shi akai. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ruwa ta tabbata, Annabi yana raye wata ran ya ce ya Ali, mahi tsiyatar mutane a duniya wanda ya kowa tsiyata mutum biyu, da wanda ya soke tago Salih, ta Qudar bin Salif, wanda ya soke tago Salih, da wanda zai soke ka a nan, zai bige ka a nan. Annabi guda mai wurin a jikin goshi, ya guda mashi wurin a nan zai bige ka, yanzu jini zai jika gemanyaka. Annabi guda mashi har wurin da za a bige shi. Mashi ita magana ta ilimin gaibu Allah ke sanar da shi. Kuma haka yau wakana Sayyidina Ali ya huto sallar asuba, haka abin ya wakana a inda manzan Allah ya gwada, a nan aka bige shi, kuma jini ya jika gemun, ƙarshen ta ya shahada fi sabilillah. In wannan shine khalifa na huɗu a cikin khalifofi na musulmi, wanda yan uwa duka wannan duka sun shekara kusan 30 suka yi. Da misali Abubakar shekara 2 yayi da wata 3 ne, shi Umar shekara 10 da wata 6 ne, haka Usman shekara 11 da wata 11, Sayyidina Ali na ce shekara 5 da wata 3, shekara 4 da wata 9. Shi duka dai sun shekara 30, suna ƙarshen kusan shekara 30 ta kusa cika, Sayyidina Ali aka mai haka. Sai Hassan ɗan shi, shine ya hau wurin Sayyidina Ali. Dan kun san fitina a duniya. Sayyidina Ali dai wani abun ba Sayyidina Ali bai zamana ba a Madina irin sauran khalifofi, a Kufa ya zama khalifanci shi saboda fitina ta al'umma.
Dan fitina cikin musulmi yan abu ne tsoho cikin al'umma. Ƙarshen ta da Sayyidina Hassan shi Allah ya kaddara ya samu wurin uban ya cika lokaci, kuma hikima ta Allah. Hassan ya hau ana cikin fitina ta yaƙi. An rabu, musulmi suna cin juna. Hikimar Allah kurin ranna sai ga tawaga ta Sham ta Muawiya da ta Hassan an gamu za a yi mugun yaƙi. Kurin wannan yaro Allah ya sa mai tunanin wannan al'umma, wannan gamuwa da za a yi idan aka ci an gamu banna ba kaɗa mace ba. Kurin Allah ya sa mai tausayin cewa ya yarda rigima da ake ta shugabanci, ya yarda zai maika wannan jagoranci ga Muawiya, kowa ya huta. In wannan abin ya kai manzala yana raye, Hassan yana hannun shi, iya jinjiri, iya ƙarami. Ya ce wannan ɗanawa Allah zai kawo haɗin kan al'umma manya na musulmi guda biyu, Allah zai kawo haɗuwar kan musulmi ta hannun wannan yaran tun iya hannu. Yawan musulunci addinin Allah komi a tsare ki, Allah tsara komin shi. Muna fatar waɗannan magabata Allah ya samu ya ba mu damar aiki irin nasu, su kuma Allah gafarta musu. Kan mu yarda wani tsagera lalatacce ka ji iya tunkaro ko shuba-shuba mai ka suka zuwa ga ɗaya a cikinsu. Daga ya fara ka san mutumin banza ne. Allah taimake mu.